Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yanda za ku sayar da MemeFi naku ranar listing kenan. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Zan ajiye muku link na Telegram channel nawa a description na wannan bidiyon ga masu buƙatar update a kan crypto da kuma mining. Yawwa, da farko bayan mutane sun yi claiming ɗin MemeFi nasu daga can Telegram bot zuwa wannan wallet na OKX. Idan kuka kula, nan exchanges, nan kuma wallet. To, bayan ya riga ya sauka a nan a balance naka na MemeFi, ai na OKX wallet kenan, to sai ka taho inda aka rubuta sending. Sending ɗin nan ma'ana exchange za ka tura zuwa exchange da za ka tura mawa. Bayan ka taɓa kamar haka, za su baka coins ɗin da kake da shi already. Idan akwai coins a ciki, za su nuna ma shi, sai ka taɓa shi. Za su nuna ma network ɗin da za ka yi amfani da shi na SUI. To nan SUI ɗin shine za ka taɓa. To matsalar da ake fuskanta shine wannan SUI ɗin mutane dole sai sun sa, ina tunanin wanda ya kai kamar na $1. Sai ka sa wanda ya kai $1 a nan ciki. Za ka yi magana, sai ka tura address na SUI, shi kuma ya turo ma shi wanda zai saida ma, zai turo ma shi a cikin wannan wallet ta OKX. Idan ya tura ma shi, to shine za su yi charges a ciki. Amma daga Telegram bot zuwa OKX wallet babu charges, sai dai daga OKX wallet zuwa exchange da za ka saida coins naka shine za ka yi charges. Bayan an sama wannan gas fee ɗin, ka riga ka tura zuwa exchanger kamar Bybit haka ko KuCoin ko ma dai wace exchanger kake son turawa. Idan bayan ka tura normal, ka riga ka tura, ka ɗauko address ka tura kamar haka, misali za ka je deposit haka, sai ka shiga deposit crypto kamar dai yadda muka koyar a baya, sai kai searching ɗin MemeFi misali kamar haka. Bara mu gani, kun ga yana MemeFi na ƙasan, akwai Meme ga nan. To wannan MemeFi ne na ƙasan, shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa, kun ga network ɗin SUI, SUI, to sai ka taɓa. Shi ne network ɗin da za ka yi amfani da shi. Ba ruwanka da wani tag ko wani comment, sai ka je ka taɓa kamar haka, kai copy, sai ka je ka sa a can ka turo MemeFi naka. Za ka turo shi da yayi funding a nan, yana yin funding, sai ka zo daga nan gurin kai searching ɗin coins ɗin, sai ka rubuta MemeFi. Idan ka rubuta MemeFi zai bayyana, kun gani? Idan ya bayyana misali, sai kai clicking kamar haka. Bayan ka yi clicking, kun ga wannan SUI ɗin ma sai hauhawa yake saboda buƙatar shi ɗin ma da ake, kun gani? To me za ka yi a nan bayan ka shigo nan? Sai ka taɓa inda aka rubuta sell kai tsaye, kawai sell za ka taɓa. Bayan ka taɓa sell, sai ka taɓa inda aka rubuta wannan available na ƙasan nan inda aka sa limit, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka mai da shi market tunda a farashin da yake kasuwa za ka saida. Sai ka yi confirm kamar haka, sai ka jawo wannan percentage ɗin ya je har ƙarshe. Yana zuwa ƙarshe, me za ka yi? Lokacin saida shi na yi, idan ka ga ya dace ka saida, an kuma barin shi za ka yi, to wannan dai ya rage naka, sai ka taɓa sell. Kana taɓa sell, za su rubuta ma wani guri da aka rubuta confirm, sai ka yi confirm, shikenan ka saida. Haka za ka yi ka saida. Sai kuma yanda ake P2P a cire kuɗin, na riga na koya a bidiyoyina na baya, za ku iya shiga ku duba. Sannan idan wannan hanyar ka ga ta ƙi saiduwa, ma'ana ya yi ƙaranci ko kuma ya yi kaɗan, to za ka iya converting. Akwai yanda ake converting, za ka shiga cikin asset. Bayan ka shiga cikin asset, akwai inda aka rubuta convert, ga yanan shi ma na yi bidiyon yanda za ka yi converting a nan gurin. Sai ka yi converting zuwa USDT daga shi wannan MemeFi ɗin zuwa USDT misali. Sai ka je ka yi P2P ka cire ainihin abunka. Amma kar ku yi saurin sa wannan US SUI ɗin nan, sai mun ga tabbacin darajar da zai. Kada mutum ya je ya ba da 1,500 ko kuma ka ba da 2,000 na US SUI ɗin nan, ko 2,000 ko 3,000, a tura ma wannan abun, ya zamana kuma kuɗin da za ka samu ba su wuce 500 ko one five. Kun ga dole mutane su tsaya su duba da kyau kafin su zura jiki a ciki. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ku daure ku danna min alamar subscribe. Idan kuma kun taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ku daure ku danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.